Takaitaccen tarihin jaruma Adama Kamaye. Asalinta ba 'yar fim bace ba. Sun yi zaman Saudiya tare da jaruma Hajiya Zulai Bebeji. Inda ta zo Najeriya ta samu Hajiya Zulai Bebeji tana ƙoƙarin shirya ta je location ɗin wani fim Akwai Hisabi, fim ɗin Musa Mai Sana'a a Kabo Guest. Sai ta ce mata, "Hajiya, ina kike je ke sauri haka? Gashi na zo gurin ki, na zo mu gaisa mu sha hira." Sai ta ce, "A'a, zan je wajen aikin Musa Mai Sana'a ne a nan Kabo Guest." "To ba na ce miki ina son yi wasan Hausan ba?" Sai ta ce, "To ba matsala, haɗuwa ta zo daidai da zama, shirya ki raka ni ki ga inda ake yi a gaban ki. Maybe inda rabo za ki iya samu." Tana zuwa sai ta ce, "Musa, dan Allah ina son ka saka wannan ƙawatawa a role ɗin da zaka bani. Ita ta yi shi." Sai ce, "A'a, ai kowane akwai role ɗinsa ma, akwai muna son damar babban mace mai shekaru irin nata. In za ta yi, me zai hana sai a gwada ta a ga nasibinta?" Ana gwada ta a fim ɗin Akwai Hisabi, daram sai ta zauna a cikin wannan role ɗin. Adama Kamai ta yi performing sosai. Mu ta yi ƙoƙari. Me yasa Adama Kamai ta daina shiga cikin fina-finan Arewa 24, aka cire ta da wannan fim ɗin Adama Kamai? Sai ta ƙara da cewa, "Na je Saudiya ne lokacin su kuma Arewa ba sa jira, idan jarumi baya nan ba su jira, sai suka saka wata, ni kuma na ci gaba da aiki a masana'antar Kannywood." Sannan kuma ta ƙara da cewa ita 'yar kasuwa ce, ƙasa da ƙasa, international ce, Najeriya ta Niger da ina ne da ina ne, har ƙasar waje tana zuwa kai kaya ko saro kaya. Adama Kamai ta kasance 'yar gwagwarmaya ce mai mu'amala arziki ce da jama'a. Adama ta kasance mace mai kirki, amma shekarar ta bai 25 years ba, kawai dai girman jiki ne kuke ganin ta haka, amma ya shalau shalau ce yarinya da 'yan 'ya'yanta kuma masha Allahu. Madalla da ke jaruma Kannywood Adama Kamai. Na san za ku ce ta fi haka, amma ku duba ku gani, ba za ta wuce haka ɗin ba.